Ɗaki mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, masallaci mai albarka, masallacin tuna da Sarkin Musulmi Bello da ke unguwar Sarki Kaduna, wanda mun dawo da karatukanmu da muke a wannan masallaci a dalilin gyare-gyare da aka dinga yi. Muna fata Allah saka wa'annan bayan Allah suka ɗauki ɗawainiyar tsaftace wannan wuri da getta shi. Allah ka biya bukatunsu kamar yadda suka yi wannan aiki. Allah ta'ala ka biya musu duk abin da suke sa a gaba. Allah ta'ala mu ya azurta mu da irin wannan aiki na alkhairi a duk inda ake buƙata, kowa ya abin da yake iyawa. Sannan muna ƙara addu'a ga shi Chief Imam a Sheikh Dr. Muhammad Adam Suleiman, Allah saka mai da alkhairi na wannan ƙoƙari da ya dinga yi zaƙulo mutane irin wa'annan na Allah wanda za su gaba da wannan aiki. Allah kuma ya dawo da mana da shi lafiya. Kowa da bukatunsa a cikin mu, Allah ka biya mana. To muna dai magana, mun gama kan babi na ilimi, wanda mun shiga babin addu'a har mun fara bayani a kai. Yau dai kan manta, yau Alhamis 5 ga watan 6, hijira na 1444 daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 12 shekara 2022 daidai miladiya. Muna fata Allah ta mana jagora. Muna dai cikin wannan babi na addu'a, wanda mun yi bayani cewa ita addu'an nan tana da matsayi mai girma a cikin addinin Allah. Wallahi banda addu'o'in nan da muke yi ba, da Allah ta'ala yi watsi da mu ya ƙyale mu. Amma akwai bayin Allah a cikin mu waɗanda suka kiyaye haramun, duk abin da Allah ya haramta mu suna ƙoƙarin guje masa, abin da Allah ya umarni da manzon suna ƙoƙarin aikatawa. To muna samun albarka addu'a su. Gashi Allah ta'ala wannan ƙasa tana nan dai yadda ake so ta zama. Wasu daga cikin al'umma Allah ya ƙi yarda har sai ya cika haskensa a Najeriya. Muna fata Allah ta'ala ka cika haskenka a wannan ƙasa da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Wanda suke neman wannan ƙasa da sharri, muna fata Allah ta'ala ka maida musu sharrinsu. Allah ta'ala ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. To addu'a tana da muhimmanci gaya, dan adam ya ƙoƙari ya yawaita ta. Allah kuma yana son a kira shi. Shi yasa Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani mai girma: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku, ji Allah. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, duk wanda suke girman kai wurin ɗaga hannu su roƙi Allah ta'ala ya biya bukatunsu, ya yaye musu wani abu ko ya raba su da shiga wuta, saboda girman kai ba sa addu'a, Allah ya ce sai yadkhuluna jahannama, za su ga cikin wata jahannama dakhirina, suna makaskanta a ciki. Allah ya tsare mu. Kenan addu'a tana da muhimmanci gaya. Za mu tashi a shafi na 47, nawaya addu'a, wanda in ba kuma ta mun yi na ɗaya, mun yi na biyu. Na farko muka ce ka sa a ranka lokacin da za ka yi addu'a. Wa'annan ana son mutum ya hararo da wa'annan abubuwa a cikin ransa lokacin da zai yi addu'a. Shine inda du'a illahi jalla wa ala, lokacin da mutum zai yi addu'a ya kira Allah Maɗaukaki, anwi, sai in yi niyya a zuciyata. Na ɗaya, annani aqumu bi afdali ibada, ka sa a ranka cewa yanzu kana tsayuwa ne da wani aiki mafi girma cikin ibada. Wa akramu shay'in ala Allah, wani abu ne wanda yake mafi karamci a wurin Allah, yana da girma, yana da martaba, yana da matsayi. Ita addu'a tana da matsayi a wurin Allah. To ka sa a ranka yanzu ba wasa kake ba, ka sa a ranka tsaye da wani abu ne muhimmi cikin ibada. To don wannan sai ga Allah ya karɓi niyyarka, ya amsa addu'arka. Na biyu ma mun karanta al'amalu bi wasiyatar Rasul sallama, cewa dan adam yayi aiki da wasiyar manzon Allah sallama, cewa bi an yas'ala ahaduna rabbahu hajata, ɗayan mu ya roki Ubangiji ya biya mai bukatarsa. Kada mutum ya zauna kana da buƙata tsakaninka da Ubangijinka, ka roki Allah ya biya maka. Ka roƙawa iyayenka su ma, don ana buƙata daga cikin ladabin addu'a ka fara yi wa kanka, ka yi wa iyayenka, sannan wani ya shigo. Saboda haka ana fara yi wa kai ne. Shi yasa ga duk addu'an da annabawa suke suna fara da kansu: rabbi gifilli wa liwalidayya, ya Allah gafarta min da iyayena guda biyu, walil mu'minina, sannan mu'mini suka shigo ciki. Ashe kenan mutum ya fara ya kanshi addu'a shine ladabi, ya yi wa iyayenka sannan wani ya biyo baya. Na uku ma mun karanta bazul asbabi shar'iyya li tahsil arzaq, mutum ya sa a ransa lokacin da yake addu'a ya yi ƙoƙari ya sanya sababi, shine tashi ya yi addu'a don samun arziki. Bayan ya addu'an kuma ya aiki. Kada mutum ya zauna kawai ya ce addu'a kaɗai zai yi Allah ya bashi arziki. Mun ba da misalai da yawa a wannan zamanin Umar ɗan Khattabi. Mun gaya muku akwai wani bawan Allah da ya zo ya zauna gindin bishiya yana addu'a, yana Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, ya Allah ka azurta ni. Umar ɗan Khattabi ya zo wuce ya ce, kai bawan Allah, me kake a nan wurin ne?
Ya ce ina roƙon Allah ya bani arziki. Ai shi ke azurtawa. Baka ji abin da Allah ke faɗa ba a cikin Alƙur'ani mai girma? Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Yace baka ji abin da Allah yake cewa ba? Babu wata dabba a ban ƙasa, mutum ne, aljani ne, ko ma waye, tsutsa ce a cikin ƙasa, face arzikinta yana wurin Allah. Allah yake badawa. Shi na tunanin ayar abin da ke nunawa ba sai ka tashi ka nema ba. Shine wannan abin uku yake dole a yi sababi, a yi wani aiki. Kaka ce za ka zauna ko kana ɗaga hannu kai addu'a Allah baka ba. Ya ce mishi, in ji Umar ɗan Khattabi, kai bawan Allah, ka taɓa ganin sama maimakon ta zubo da ruwa tana ruwan zinare ko azurfa? Haka sai an tashi ake neman su aiko. To saboda haka tashi ka je ka nemi arziki, baka fahimci wannan ayar ba. Umar ɗan Khattabi ya kore shi, ya ce tashi ka ba mu wuri. To akwai irin mutane irin wayannan da ka tambaye su me aikin ka, sai ya ce addu'a. Wani ya je neman aure ne fa, waliyin yarinya yana tambaye, to muna so mu gane wani aiki kake yi? Ya ce ainihin aiki na addu'a. Kaga wannan bai da aikin yi. Saboda haka dole a samu wani abu kana yi. Ba hujja bace mutum ya ce wai zai yi addu'a kawai ya zo na bai wani aiki. Wannan kuskure ne. To za mu tashi a nan ba ta huɗu, shine an anzila faqati wa hajati wa faqari billahi fayushiku Allahu li bi rizqin ajilin aw ajilin. Abu na huɗu, lokacin da ka ɗaga hannu kana addu'a, kana roƙon Ubangijinka, to ka dinga sawa a ranka, a ƙoƙon ranka, an anzila faqati, yanzu kana sauko da wata damuwa ka take damunka. Rashin lafiya ce? A'a. Talauci ne yake damunka? Rashin natsuwa ne? A'a. Rashin tsaro ne? Rashin kuɗi ne? Wa hajati, ko wata buƙata ne kowace iri kake da ita, wa faƙari, da talauci na, ka dinga karo wa'annan abubuwan cewa yanzu ka sauko da wa'annan damuwar taka da talaucinka billah, zuwa ga Allah, ba wani ba. Shi kake kai wannan ƙara zuwa wurin shi. Fayushikullahu li, lokacin da kai haka ka hararo wa'annan abubuwan, ka sa Allah shi zai biya maka wannan buƙata, to dab kake, kana kusa da fayushikullahu li bi rizqin, dab kake Allah ta'ala ya baka arziki, ajilin aw ajilin, nan nan da gaggawa ko nan gaba. Shine ajilin, kila za ka sake samun shi take a nan duniya, ko Allah ya jinkirta maka sai a lahira a nuna maka buhunhunan addu'arka ga su nan jibge, kana cewa ma da ma dai a ce ma ni ba amsa addu'a ta a duniya ba sai a lahira, saboda irin sakamakon da mutum ya samu. Amma mutum sai addu'a ya ga shiru, sai ya ta mangano da ba za ba. In kai addu'a, za mu zo wurin, cikin uku za a yi ɗaya, mun karanta ya can baya ma, ko dai Allah ya amsa maka yanzu take, ko kuma a'a amma jinkiri sai can gaba a lahira a baka kayanka, ko kuma wata musiba ta afko tana nema ta mamaye ka, ka halaka, sai Allah ta'ala ya kauda wannan musibar domin wannan addu'a da kake yi. Dan babu abin da yake mai da kaddara in ba addu'a ba. Allah ya kaddara abin sai ya faru, kuma dan adam yana ta addu'a kafin musiba ta afka mishi, ko bayan ta afka mishi, in kai addu'a Allah zai warware ta. Yanzu Malam Abdullahi yake magana ko wani bawan Allah an ɗauke shi, aka ci gaba da addu'a har an tare da kuɗin za a kai mishi a ɗauko shi, amma Ubangiji bai yadda a ba da kuɗin ba, gashi ya fita albarkacin addu'a. To al'umma ne suke wasa da addu'a, amma wallahi ba abin wasa ba ne. Shi yasa magabata ga sun dage sun nace, duk inda suka wani bawan Allah sai imana addu'a. Hatta manzon Allah sallama yake cewa Umar dan Khattabi, ka sanya mu cikin kyawawan addu'o'inka. Shi kanshi Umar dan Khattabi, annabi ya faɗa cewa akwai wanda zai zo bayan manzon Allah ma ya koma zuwa ga Allah, zai zo nan gaba. Saboda haka idan ya zo sunansa Uwaisul Qarni, bawan Allah ne. Kaga shi bai ga annabi ba, amma kuma ga alkhairi mai yawa a cikinsa. Dalilin da yasa Allah in yayi addu'a Allah yana amsawa shine yawan biyayya ga uwarsa. Har Allah ya shaida manzon Allah wannan bawan Allah ne, jama'a su roƙi wannan bawan Allah ya sa su addu'a. Umar dan Khaddabi ya ji wannan hadisi da annabi yake faɗa. Kenan manzon Allah ya rasu, Umar dan Khaddabi ya a wannan Abubakar ya rasu. Zamanin Umar dan Khaddabi ya je aikin hajji, ya ce a nemo mishi wannan bawan Allah. Aka yi na can bayan gari, aka je aka nemo shi, ya ce ka sani addu'a, dan manzon sama ya ce in na ganka ko duk wanda ya ganka kai mai addu'a. Ya mai addu'a, tun daga nan ya bace, bai san ma wani ya ga cewa shi bawan Allah ne kaza kaza. Amma idan kai shi ba za ka ce shi ba ne, sai mutane su rena saboda yanayin kayan da ka saka, ko ba a nan take ba.
Saboda haka addu'a ba abun wasa ba ne, ya kamata mu dage mu yi abin da muke iyawa don samun cin nasara, rayuwa ta yi mana kyawu. To shi ma wannan ƙarƙashin wannan akwai sharhin da ya kamata mu yi. Na malam. Wannan ainu ne, wannan hamza ne, alif ne, yana da bambanci. An ce ajilin da ain nan da gaggawa kenan, Allah ya baka a nan duniya. Ajilin kuma a lahira ake nufi, shine bambanci. Duniya ko dai a baka a nan duniya ko kuma ajilin wanda ba hamza ba ne, ba ainin ba kai, sai a baka shi a can lahira, shine ajilin. Amma ajilin da ain shine Allah ya gaggauta maka same shi a nan gidan duniya in ya ga dama kenan. In bai ga dama kuma ya aje maka can, shine yafi alkai. Da za a baka nan da ka halaka, ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a, amma wallahi da Allah ya baka wannan abin a duniya da ka halaka gaba ɗaya. Dan saboda soyayyar da Allah yake bayansa, sai Allah ya jinkirta wannan abun. In aka baka da ba zai amfane ka ba, bari a baka inda zai amfane ka shine lahira. Sai ka je kuma dinga cewa da ma duk abun da ka roƙa an bari sai a lahira ake baka. Amma mutum bai san haka ba. Shi dan adam yana so da yayi addu'a kawai yanzu yanzu nan, emergency kawai Allah ta'ala ya bashi. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. To saboda haka shi ma wannan akwai wato hadisin da yake magana akan wannan bayan da muka karanta na huɗu, cewa dan adam ya yi ƙoƙari buƙatuwarsa, talaucinka, abin da yake damunka, ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya maka buƙatarka, kada ka nemi a wurin wani. Wannan kuwa ta hanyar yin addu'o'i da yawa, kamar yadda ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan wata damuwa ta dame ka, kana buƙata Allah ya biya maka buƙata, daga cikin addu'o'in da annabi yake yi dan neman biyan buƙata, yake cewa ka faɗi cewa idan kana tambayar Allah wani abu, kana son Allah ya baka wani abu, tas'al rabbak, tambayi Ubangijinka zai baka. Kamar yaya da wannan addu'a ka dinga cewa Allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta min, warhamni, ya Allah ka yi min rahama, wa'afini, ya Allah ka bani lafiya, warzuqni, ya Allah ka bani arziki. Kun ga wa'annan kalmomi, fa inna haula tajma'u laka dunyaka wa akhiratik. Wa'annan kalmomi ɗaya, biyu, uku, huɗu, guda hudun nan sun haɗa maka gaba ɗaya alkhairin duniya da alkhairin lahira. Inda ɗan adam zai riƙe wannan addu'a mai sauƙi, kana cewa Allahumma gafirli warhamni wa'afini warzuqni. Dan sake mai ta saboda muhimmancin ta. In kana neman wani abu a duniya, a lahira Allah zai tattara maka wannan gaba ɗaya. Kamar ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. To wannan addu'a ma tana tattare mutum alkhairin duniya da lahira. Shine Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni. Kana cewa Allahumma ghafirli, ya Allah gafarta min, warhamni, ya Allah ka min rahama, wa'afini, ya Allah ka bani lafiya da zaman lafiya duniya da lahira, warzuqni, ya Allah ka min arziki, arziki kyakkyawa wanda taimaki addininka. Shine arziki, ba ka tara ba ka iya ba kowa. Allah baka arziki, jama'a ba su amfana da shi. Yace to fa inna haula, wa'annan kalmomi guda huɗu, tajma'u laka duniyak, duk za su tattala maka alkhairan duniya za ka same shi, wa akhiratak, da alkhairin lahira Allah zai gama ka da su. Allah gama mu da alkhairan nan gaba ɗaya. To wannan shine namba ta huɗu wanda ya kamata mu riƙe wannan addu'a, tana da muhimmanci gaya. Sai namba ta biyar yake cewa an yufarrijallahu anni al-kurab. Ka sa a ranka lokacin da kake addu'an nan ka samu yaƙini Allah ya riga ya karɓa kuma zai yaye maka wannan damuwar take damunka. Matsalar mu a nan shine mafi yawan al'umma za ga suna addu'a amma ba yaƙini, ba tabbaci cewa Allah ya amsa musu. Shi yasa ko yayi addu'a sai ga bai samu biyan buƙata ba, Allah ya ƙyale shi. To ana buƙata lokacin da kake addu'a nan ka yarda Allah yana jin ka, ya ma karɓa, lokaci ne kawai ake jira, imma fi duniya wa imma fil akhirah, ko dai a baka a nan duniya ko a lahira, ko ya zama yanzu take ka roƙa an baka, ko kuma an aje maka a lahira, ko kuma wani musiba, wani bala'i ya afko ya tunkaro ka, sai Allah ya kange wannan bala'in da addu'arka. Dan la yaruddul qadra illa du'a, ba abin da ke kange wani Kaddara da Allah ya rubuta za ta same ka, sai addu'a. Saboda addu'a ma ita ma kaddara ce, kaddara ce daga Allah. Saboda haka idan kai ta kafin zuwan bala'i nan, sai ga Allah ya kawo maka da shi. Hatta bayan zuwan bala'i sai Allah ya ɗauke maka wannan bala'in. Amma dole sai an sami yaƙini ba tabbaci ka yarda Allah ya amsa. Da mutanen Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna ya biyo su, suna ganin ga hiriya ne ma ya kama su, suka ce fa inna la mudrakun, za fa a riske mu, zai kama mu fa Fir'auna. Me ya ce? Kalla. Yace a ina, ai ba zai yi ba. Inna ma'i rabbi sayhadin, Allah na tare da ni kuma zai shirye da mu, zai tsare mu daga Fir'auna. Saboda yaƙini irin na annabawan Allah. Su fa sun gani cewa ga nan fa saura kaɗan a kama su, amma annabin Allah ya yarda da tsaro na Allah, Allah zai baya tsaro, ba abin da zai shafe shi. To haka ya kamata musulmi ya kasance. Ba kaka dinga tunanin wani zai cutar da kai, zai ma kaza, zai kaza, zai kaza. Roki Allah ta'ala, Allah zai tsare ka daga sharrin sa. Kamar yadda aka ce wa manzon Allah, wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka, yana tsare ka daga mutane masharranta. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Mana.
Wato shi ɗan adam rashin yaƙini ne ke sawa addu'a shi tana samun rauni.
Warai kuwa, wannan tambaya mai kyau ce. Malam yake cewa dan adam kenan wurin addu'ar da yake rashin yaƙini yake sake samun rauni. Ita ce babban matsalar mu. Mutum yana addu'a fa ya daga hannu, wani ɗaya daga cikin alamomi ne na karɓan addu'a, ka daga hannunka sama kuma ka yi amfani da kalmar rab, ya rab, ya rab. Yana daga cikin abin da yake hana mutum addu'ar shi ta karɓu, rashin yaƙini, bai da tabbas, yana shakka. Jiya ma Allah na yi ba shiru, last week ma na yi shiru, Ramadan da ya wuce ma na yi, Allah shiru, to yau dai emergency, ya Allah ka bani da gaggawa yanzu yanzu. Wannan yana hana karɓan addu'ar mutum, haɗari ne mai girma. Wanda za mu zo kan adabu du'a wajen guda 29, kowane ladabi ne mai zaman kanshi. In mutum ya riƙe shi addu'a, Allah zai amsa mishi. Laduba ne guda 29 muka takaita sun, akwai lokaci za mu karanta su, amma ba yau ba, nan da wahala mu iya kaiwa lokacin da za mu karanta, sai nan gaba na kila. Allah ya taimake mu. Na mana.
Wannan kana iya cikin sujjada, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar.
Na'am, kana iya yi mana. Yace kana iya yin addu'a da wannan lafazi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Da lafazin addu'a kana yi. Abinda ba a karanta Qur'ani ne a ruku'i ko sujada shine aka hana. Amma idan da siga addu'a kake yi babu laifi, ba karatun Qur'ani kake ba shine aka hana. Amma addu'a babu laifi, ba ma da larabci ba, da yaran ka ma kana iya yi. Karewa ma kenan da yaran da Allah ya baka, dan shi ya halicci yaran gaba ɗaya kuma yana ji. Sai dai ba a son ka fito da wannan ana ji kana sallah, ka yi shi a zuciyarka, harshen ka na motsi. Dan matsalar mu shine za ga mutum yana addu'a amma yayi haka, to me yake cewa? Babu. Amma idan ka haka ba, me nake cewa? Rabbana atina. Da an ga bakin ka ma za a gane wani lafazi ne yake fita. Kamar da sabon annabi suke gane manzon Allah ke karatun sallah azhar ta hanyar motsin geman ya sama suna ganewa, ko kuma ya lafazi da wata aya guda ɗaya. To saboda haka mutum da ya addu'a ya roki Allah ta tabaraka, kuma ya addu'a da ma'asurat, irin wayannan addu'o'in da manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam sun fi zama da nagalta a cikin addu'a. Shine wanda aka samu manzon Allah ya yawaita shi, sahabbai suna yi, kai ma yi ƙoƙari ka dage. Kamar yadda bawan Allah cikin tabi'ai, cikin sahabbai magabata yake ta addu'a, Allahumma qini shuha nafsi, Allahumma qini shuha nafsi, ya Allah ka kange ni daga tsananin rowar raina, kada ya zama marowaci. Dan rowa ba ta yi ba, bala'i ce. Ka zama karimi mai miƙawa, ba ma sai an tambaye ka ba. Wanda za mu zo mu ji irin wa'annan abubuwa a gaba. To saboda haka yake cewa na biyar, ka sa a ranka lokacin da kake addu'a, an yufarrija Allahu anni al-kurab, ka sa a ranka Allah ta'ala ya yaye maka damuwar da take damunka. Ka tabbatar a ranka, sa kana da yaƙini cewa Allah zai yaye maka wannan damuwa. Ba kana tunani ba, anya to na yi abu dai shiru, bari dai mu gwada mu gani. Shi gwadawa yake so yi. Manzon sama yake cewa abin da yake yaye wannan abu lokacin da yake addu'a, musamman in kana wa'annan abubuwan yake cewa man lazima listighfara. Manzon sama yake cewa duk wanda ya lizimci, ya dage, ya doge yana istighfari, yana neman Allah ya gafarta mishi, ya rufa mai asiri, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja.
Annabi ya ce sai Allah ya sanya mai duk wani kunci, sai ya samu mafita a cikin shi. Ciwo ne yake damun ka, a'a talauci ne bebeye ka, wata damuwa ce, in dai kana yawaita istighfari to Allah ta'ala sai ya sanya maka mafita a cikin wannan. Wa min kulli hammin faraja, kuma duk wata damuwa da ke ciki sai Allah ya baka mafita a cikin ta. Wa razaqahu min haythu la yahtasib, kuma Allah ya azurta ka inda baka tsammani ma. Kaga arzikin Allah yana kunnowa, da ka kana tunanin ka a wuri kaza ka samu arziki kawai, in ba wurin ba shikenan. Ka san wani gashi an kore shi aiki, sai gaba ɗaya manta da Allah, maimakon ya dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai dinga cewa to yanzu ya zan yi, na mutu na lalace, yayi kaza yayi kaza. Ya manta Allah ya bashi wannan aikin, yanzu kuma ya wannan aikin an karɓe babu shi. Ya sa ya ƙini yadda Allah zai bashi wani aiki, yayi addu'a, yana ta istirja'i, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya bashi abin da ya fi na alkhairi. Amma ba kowa yake wannan ba, sai wanda Allah ya taimaka. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito da Ibn Majah. To ashe kenan shi yasa wasu bayan Allah suka tambayi Hassan al-Basri. Hassan al-Basri tabi'i ne, wanda babban tabi'i, ya ga sahabban manzon Allah sallama wajen mutum 40, ya yi karatu a wurinsu. Sai wasu bayan Allah suka zo wurin suka ce, ya Imam Al-Hasan al-Basri, muna so mu yi maka tambaya ne. Su daban-daban kowa ya zo, wannan ya zo tambaya ke ce, Hassan al-Basri, ni dai talauci ya dame ni, ina buƙatan me zan yi ne Allah ta'ala ya bani yalwa? Ya ce alaika bil istighfar, kai wata istighfari. Shi yasa manzon Allah ko tafiya yake a hanyar sa yana rabbi ghfirli warhamni, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Annabi yake yawaita wannan zikirin, yana addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta masa, ya karɓi tubansa. Shine mai yawan tuba, mai yawan rahama. Hassan al-Basri ya ce mai yi addu'a, sai ga wani bawan Allah ya zo, shi kuma ya ce bai da ɗa, ya rasa ɗa, bai da ɗa, me zai yi Ubangiji ya bashi ɗa? Ya ce fa alayka bil istighfar, kai ma ka je kai istighfari. Wani ya zo kuma shi kuma harkar kasuwancin su shi ma ta tsaya, me zan yi? Hassan al-Basri ya ce mai shi ma fa alayka bil istighfar. Jama'a daban-daban suna tambaya, matsalolinsu daban-daban, amma amsa ɗaya. Matsala daban ba, wannan abin da ya dame shi daban bukatarsa, wancan ma kaza, amma duka abu ɗaya za su yi, Allah ya warkar da su, ya ba su mafita, ya biya bukatun su, ne istighfari. Ba haka Allah ya ce ba? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Ku roki ubangijin ku, roki, ku tuba zuwa ga Allah, ku yi istighfari. Allah mai yawan karɓan tuba ne kuma zai gafarta muku. In yayi muku haka kai istighfarin nan, to Allah zai sako muku da abubuwa da yawa. Yursilu sama alaikum midrara, arziki ne zuwa daga sama. Wa yumdidukum bi amwalin, in dukiya kake so Allah zai baka kuɗin. Shine amwal, nau'i nau'i na dukiya. Me yasa aka ce wa mal? Limailin nufus ilaiha, saboda jama'a suna karkata, rayukan al'umma kowa kuɗi yake nema. Kisa ake ce mai mal da larabci, mala yamilu, ya karkata, yana karkatawa. To zukatan bayin Allah sun karkata da dukiya, yana ake ce mata dukiya. In dukiya kake so Allah zai baka. Wa banin, in ƴaƴa ne, ba wancan ya karɓi ya ɗauki ƴaƴa ba, Allah zai baka ƴaƴan. Ya wata istighfari. In rashin lafiya ne, ciwon suga ne yake damunka, hawan jini ne yake damunka, a'a zazzaɓi ke damunka, wata cuta ce a jikinka, kansa ce, wallahi kai wata istighfari, da izinin Allah zaka samu waraka a wurin Allah. Saboda haka duk abin da kake nema, koma zuwa ga Allah ta'ala, kai wata istighfari, to Allah ta'ala zai biya bukatarka. Allah ya biya bukatunmu gaba ɗaya. Saboda haka wannan ba ƙaramin wato al'amari ba ne mai girma. In kana da wata buƙata, yawaita istighfari, rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Shi yasa ga bayan mun gama sallah, liman yayi sallama, me muke fara cewa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Akwai sirri mai girma a ciki da kuka ji manzon Allah ya ce bayan mutum ya gama sallarsa yayi istighfari sau uku. Saboda haka akwai sirri mai yawa a ciki. Wayannan bayan Allah sun tambayi Hassan al-Basri, ya kuma gaya musu abin da ya kamata su yi, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Malam, ka yi haƙuri saboda sauro za a ɗan kunna ma nan.
Na'am.
Na sauro na ga gida. Sauro, kai kaga sauron da yake cizo malam nan.
Abu na shida shine an abta'ida anil wasfi bil ajzi. Wato dan adam, abu na shida, ya sa a ransa lokacin da yake addu'a Ka hararo wa'annan abubuwa tun daga na ɗaya har zuwa na shida zuwa ƙoƙon ranka, Allah ta'ala zai karɓi addu'arka. Shine an abta'ida anil wasfi bil ajzi, dan adam ya nesanci kada a siffanta shi bil ajzi da gajiyawa. Fa inna a'jazan nas, don mafi gajiyawar mutane, mafi raunin mutane, man ajiza an du'a, shine wanda ya kasa ya roki ubangijinsa, ya daga hannu sama ya addu'a. Kun san akwai cikin mutane akwai wani ba, ga bala'i ya mai katutu, ga talauci ya mai yawa, ga damuwa, amma bai iya daga hannu ya addu'a. Ashe ba ƙaramin rahama ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne kai da ka samu wannan daman, ni'ima ce da Allah ya maka, kullun ka nace kana addu'a. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake in yana addu'a sa mafi karanci ya roki wannan abun sau uku. Amma a yaƙin Badar dibi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu sama yana addu'a, har mayafinsa da ya yafa yana faɗuwa ƙasa. Sai na Abubakar yana ɗagawa yana maida mai, yana cewa ala rusulika ya Rasulullah. Ba a hankali manzon Allah, Allah ya ji ya karɓa. Kai ka ce zai karɓo abin da take yanzu, saboda ya ga kafirai sun musu rina mutum 1000 da ɗoriya, su ku ba su fi 310 da ɗoriya ba. Ya za a irin wannan yaƙi sun ninka kuwa biyu, ga su da makamai da ababen hawa, amma musulmi wasu ma a ƙasa suke ba. Annabi ya ɗaga hannu yana addu'a, ya Allah, in ka bari aka halaka wa'annan sahabbai nawa, wa'annan bayin Allah muminai, ba za a sake bauta maka baban ƙasa, domin babu munafiki ko ɗaya a cikinsu, ko ɗaya. Allah ya yarda da su gaba ɗaya wanda suka je Badar. Shi yasa har bayan yaƙin Badar Allah ya turo Jibril ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya leƙa zukatan wanda suka je Badar gaba ɗaya, mutum 310, babu munafiki ko ɗaya a cikinsu. Allah ya leƙa zuciyarsu ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaya musu su yi duk abin da za su yi, faqad ghafartu lahum. Allah ya ce ya gafarta musu. Amma ka duba wani shaƙi tukururun baki a ƙasanmu da sauran ƙasashe, amma sai ya ɗauki ɗaya daga cikinsu ya tsine mai albarka. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ka tsare mu daga wannan musiba, su kuma Allah shirye da su, dukkansu Allah ya gafarta musu. Shi yasa da Hatim bin Abdul Balta ya bayyana da sirrin manzon Allah sallama, ana ganin ya bayyana da sirri, shi kuma ba yayi ne dan ya gaya mutanen Makka cewa fa su yi hatara za a zo, amma fa dukiyarsa kaza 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 da abin da ya bari kai ta salwanta. Wannan bayanin da ya yi bayan annabi, shi kuma ka san gaya mai aiki, wanda ma tafi da wannan bayanin ta kai sai da aka tare ta, ta sanya a kitsanta, aka sai na Ali da sauran wani sahabbai guda biyu suka karɓo wani abu. Da ta ce babu, ya ce a manzon Allah ya faɗa ba haka yake, ko dai ki ba da ko mu ɗauke miki wuya, dan manzon Allah ba zai ƙarya ba, baya ƙarya, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Ba mu abin nan da aka ce akwai a jikinki, wanda shi wanda bawan Allah ya ba da akai saƙon garin Makka ta ba da, suka da suka kawo manzon Allah sallama a masallaci, ana zaune masallacinsa, ya tashi ya huɗu ba, ya ce me yasa mutane suke haka? Mu zauna mu yi magana nan kuma wani ya ɗauke ta ya kai wani wuri, ya za a yi kaza, ya daga annabi dinga faɗa ne, dan shi bai cewa wane, kuma ya san wane ne, an gaya mai kowa. Ko a gidanka ne kan za ka yi faɗa, ka yi faɗa na jam'i, a daina kaza, an ɗauki wani abu ba gani ba, ka yi nasiha, ba ka kira sunan mutum ba, akwai tozartawa. Wannan ba hikima ba ce wurin wa'azi. Shi yasa ake ganin har yanzu ake samun matsala, mutane ba su musulunta da kirki, ko sun musulunta ma suna koma gidan jiya, saboda shi mai da'awan da yake kira bai da wannan wato qualities da ake nema na da'awa. Annabi yayi ja hankali, yayi faɗa. Kafin ya gama, Hatim bin Abi Balta'a yake cewa manzon Allah, ni ne ne wannan abun, wallahi ba na yi wannan ba don in tozalta musulunci, ba don haka ne ba. Umar dan kada bai ce ya Rasulullah, azilli an adriba unqahu fa innahu munafiq. Umar dan kada bai ce ba ni izini manzon Allah in sare kansa dan munafiki. Ya ce a ba munafiki ba ne, ai Allah ta'ala ya leƙa zukatan duk wanda ya je Badar, shi ko ya je Badar, Allah ya gafarta mai, in ma laifin yayi Allah ya amshi tubansa. Ku duba ku gani ba, ba yayi saboda munafinci ba ne. Allah tun da dama an faɗa duk wanda ya je Badar ba munafiki ba ne ba, yayi ne saboda wata maslaha, amma ba dan ya tozalta addinin Allah ba. Allah ka ba mu ikon koyi da wa'annan mutane na kirki. Saboda haka wannan shine abu na huɗu, ai na shida, shi ma akwai bayani hadisi akan wannan al'amari. Rawar Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito Min hadisu Abi Huraira radiyallahu an, daga hadisin Abu Huraira Allah ƙara mai yadda, yake cewa shi Abu Huraira, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki tsira da amincin an tabbata gare shi ya ce, a ajazun nas man ajiza fi du'a, mafi gajiyawa mutane, mafi rauni cikin al'umman, kana neman mafi rauni, wanda ya fi kowa rauni cikin mutane shine wanda ya gajiya wurin addu'a, baya iya roƙon Ubangiji, ya ɗaga hannun sama ya roƙi Allah. Wa abkhalun nas man bakala bis salam, mafi rowa cikin mutane ko wanda ya yi wa rowa wurin sallama, bai yi wa mutane sallama, duk da martaba da ake samu a yin sallama. In ka ce assalamu alaikum, shi ma wanda ya amsa ya ce wa alaikum salam, kana da 10, yana da 10 daraja a wurin Allah. Amma ka yi wa kanka ruwa baka sani ba, ka ji ka tambaya ka ce sannun ku dai, ha ga abin da yake mafifici ka faɗa ba za ka faɗa ba. In kuka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, shi ma ya ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kana da 20, yana da 20. In ka ce kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ka ƙarasa gaba ɗaya, shi ma ya maida ma haka, kana da 30, ya 30. In kuka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ce wa alaikum salam, shi yana da 10, ka kai 30. To mutane nawa suke wa kansu ruwa, wannan alkhairin suke rasa shi, suna ganin abu ne mai sauƙi a ƙyale shi, alhali abu ne mai girma a wurin Allah. Shi yasa farkon shigan Madina da manzo Allah yi, ai abin da ya fara cewa kenan, afshu salam, ku yaɗa salama, ku ci da abinci, ku tahi cikin dare kuna sallah lokacin da jama'a suke bacci, tadkhulu aljannata bi salamin, za ku shiga cikin aljanna cikin aminci. Ka riƙe wa'annan abubuwan zai kai ka aljanna. Yaɗa sallama cikin al'umma, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, in dai musulmi ne kai mai sallama. Amma yau ta koma sai na san ka zan ma sallama, wannan alama ce ta kiyama. Dama manzo Allah ya faɗa, ƙarshen zamani za ga musulmi bai wa ɗan uwansa musulmi sallama sai in ya san shi, in bai san shi ba ba zai mai sallama ba. Wannan alama ce cewa kiyama fa tana nan dab ta tsaya. Allah ya sa mu gyara. Sunna ce mai girma, amma jama'a sun manta da ita, sai dai barka kawai, gaisuwa ta al'ada, amma ta musulunci mutane sun daina yin ta, sai yan kaɗan wanda Allah ta'ala ya taimake su ba su yi wa kansu ruwa ba. To shine manzon Allah sama yake cewa mafi rauni cikin mutane shine wanda ya kasa daga hannunsa ya roƙi ubangijinsa ya bashi alkhairai duniya da lahira, ya kange daga dukkan wani sharri. Ina zuwa, bari mu dan abu nan. Yace al'ajzu, me ake cewa gajiyawa? An ce rauni, huwa adamul qudra ala fi'li shay, shine mutum ya kasa yin wani abu na alkhairi. Fal insanu al-ajiz, mutum wanda yake mai rauni, huwa al insanu da'if, shine mutumin da yake mai rauni, baya iya tsayuwa yayi wani aiki. Fa adhafu nas, so mafi raunin mutane cikin al'umma, wa a'jazu nas, mafi gajiyawa mutane an fi'il alkhair, ga aikata alkhairi, musamman irin wannan alkhairi na addu'a, ya daga hannu amma baya yi. Huwa allazi ya'jizu an du'a, shine wanda yake kasa yi addu'a, saboda wani saboda girman kai, wani saboda rashin sanin muhimmancin addu'a, bai iya daga hannun sama wa yaqulu ya rab, ya ce ya mahalicci na ka bani kaza, sai kasa yi wa'annan abubuwa. To wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Saboda haka Allah ma ya baka dama ka roƙe shi, wannan ba ƙaramin ni'ima bace. Akwai al'umma da yawa da suka gajiya, suka zama masu rauni, addu'an ma ba sa iya yi. Allah ya tsare mu. Na wani ya tambaya ce ko? Na'am.
Wasu kai musu sallama sai su ce maka barka ne.
To ba samu komai ba. Wani ya ce wasu suka yi musu sallama, ka ce musu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ya ce barka ne. Kaga shi bai da komai kenan ko? Amma kai kana da shi. Shi yasa yake cewa to an yi yayi wa kansa ruwa mai girma don alkhairin nan ya rasa shi. Na'am.
Na biyun kuma malam, a cikin 'ya'yanka ka san cewa ga wannan shi ne yake yin abubuwa. To da an yi ka tinkare shi ka yi laifi.
Katin kare kamar ya?
Yadda ka ce idan aka yi laifi a gida, kar mutum ya nuna wani ne ya yi jam'i gaba.
Eh. Haka.
To amma ka san wannan yaron shi ne kullum fitinanne a gidan. Kuma yana maka ɗauke-ɗauke sauran ba sa yi.
Haka.
To idan aka yi bai kamata ka nuna shi ba.
A'a, kana iya kiran shi gefe guda, kai mai nasiha, ka ja hankali, dan abin da ake buƙata shine ya bari. Amma in ya kangare fa, ya saba yanzu a cikin mutanen ma za ka mai ma, dan akwai wanda suke ukuba wurin tarbiyya, kamar da annabi ya koya mana, ba a haka. Ka samu mutum gefe guda ka gaya mai. Imamu Shafi yake cewa an nasihatu fil jama'a fadiha, Yin nasiha a cikin jama'a kunyatarwa ne. Kana ganin shi yaro ƙarami, wannan abin zai dame shi. Sai dai idan babi ne na an bi hanyoyin, an bi hanyoyin, abu ya gagara, to in aka kunyatar da shi zai bari, babu laifi. Amma tashin farko ba a haka. Kai da shi ka ce ka tsoron Allah fa, na san kai kake wannan abu ba, ka bari don Allah, don Allah yana ganin ka, shi fa zai maganin kan baka bari ba. Amma mu matsalar shi ne in baka bari ba yana bi ta kanka, sai ka ce tarera. In baka yi kaza ba wani ma zai kashe shi, zan ma kaza. Ba haka ake ba, domin tarbiyyar da muka samu wurin manzo shine ya aiki Anas dan Malikin yana ƙarami, ya aike shi je mota hidima dan ya yi aiki gidan manzon Allah shekara 10, amma manzon Allah bai taba cewa tur da kai ba Anas, tun da yake me yasa kai kaza. Ran nan dai an aike shi aka dan samu kuskure ya zauna bai dawo ba, manzon Allah ya bi sawu, ina Anas yake? Yaro ne bai fi shekara 10 ba, ya ga shi kawai yana ta wasan da yara. A'a, yana zuwa manzon Allah sama yana da aswakinsa yana gogawa, shi manzon Allah yana zuwa wurin Anas yake cewa ya Anas, nan nan aiko ka zo, laula anni akhafu Allah, da ba dan ina tsoron Allah ba, da darabtuka bi hadha miswak, da na buge ka da wannan aswakin Anas. In ban da tsoron Allah nake da na buge ka da wannan. Yanzu Allah mai manzon Allah ya koya ma Anas tarbiya ce mai girma, ya ji tsoron Allah ba ya ji tsoron shi ba. To mu shi yasa tarbiyyar take mana wahala. Za ka fita daga gida, mai ka bashi ya zama mai gaskiya, yaronka yana kuka saboda ya shaƙu da kai, bai cin abinci ma sai ka dawo. Akwai yara irin wannan, sai ya ga baban shi zai fita ba yana kuka, sai ka ce a tafiya haƙuri ya zan siyo maka biredi 212 mai daɗi. Yaro sai ya ce to baba sai ka dawo, ya ji daɗi. Sai uba ya dawo gida ba 212, wai shi baban a zuciya yana ganin wasa yake mai. Yaro ya ce baba ina biredi? Ya ce kai haƙuri sai gobe dai, sai gobe kuma. Yanzu waye makarici a nan? Kuma ya koyawa dan shi ƙarya. Shi yasa tarbiyyar nan wallahi sai mun zama masu tarbiyya za mu iya tarbiyyar da wani. Shi yasa ƙasa take ta cikin jidali. Wa'anda ya kamata a ce mulkin na hannunsu bayan Allah na gargaru, wanda za su ba su ci amana Allah ba da manzansa, abun ba hannunsa yake ba, ya za su samu sauƙi kuwa? Ba zai yi ba. Wanda suka bebeye masu mulkin mafi yawa su duniya suke nema kawai, ya za a yi ta yi kyau, ta yi maiko. Ko da shugaban nan yana kwatantawa to ba za su bar shi ya sha ba, don su in ya koma kan turba madaidaiciya to su kuma za su samu wannan abin. To shi yasa muke ta wahala, muna fata Allah ka tausaya mana. Shi yasa wallahi kowa ya addu'a, ƙasar nan fa muna cikin haɗari mai girma. Idan muka sake jarabtuwa da shugabanci mummuna to wallahi ba inda za mu. Mu roƙi Allah ta'ala ya tausaya mana, mun yi kuskure, ba mu da wayo, ba mu da wata dabara, ba mu da wani ƙarfi sai zuwa ga Allah. Ya Allah ka ba mu shugabanni na gargaru daga wurinka. To wannan shine da da mu ba. Amma muka nuna wayenmu da dabaranmu da iyawanmu cewa mun san kaza, mun san kaza, ina sanin yake? Duk ƙarya ce. Da ƙwarewa wurin tattalin arziki ƙasa ga professor da yawa, a yi kaza, a yi kaza, aka bar wannan abin to za a halaka. Ina fata Allah ta'ala ya tsare mu gaba ɗaya. To ku bari mu kai ƙarshe ba, sai mu ba ku wurin tambayoyinku. A ba ku mana, bari mu kai saboda lokaci ba mu son mu tsawaita, karatukan suna da yawa. To wannan kenan, mutum ya yi ƙoƙari iyakar iyawarsa, kada ya zama cikin gajiyayyu masu rauni wanda ba sa addu'a. Kuma da babba da yaro, mace da namiji, mu tashi tsaye wurin addu'a ga kawunanmu, ga iyayenmu, ga mutane, al'umma muminai da wannan ƙasar tamu. Ba sai an ce ka yi addu'a ba ko sai an biya ka, a'a wallahi kanmu za mu yi wa. Mu tashi mu gaya ma Allah mun yi kuskure, ba mu iyawa, ba mu da wata dabara, ba mu da wani ƙarfi sai zuwa gare shi. Abu na bakwai mu duba shi ma, an yamna Allahu bihi nuzul bala. Ka sa a ranka addu'ar da kake yin nan Allah zai hana saukar bala'i a kanka ko a ƙasarku ko ga 'yan uwanka. Wannan addu'ar da kake yi tana hana saukowar bala'i. In ma bala'in ya sauko kuma Allah ta'ala zai kau da shi da addu'o'in bayin Allah. Kamar ya shi ma akwai bayani a ƙasa inda yake cewa qadarul bala yadfa'uhu qadarud du'a. Ƙaddarar da Allah ya turo ta za ta taho ta sami al'umma na wani bala'i, fari ne, ai ta mutuwa ba abinci, rashin ruwa, Da sauransu, ko kashe-kashe da sauransu, ya dafa'uhu qadar du'a, kaddara addu'a tana tunkuɗe shi. Idan bayin Allah suka tsaya tsayin daka, suka bi laduba na addu'a, Allah ta'ala zai amsa musu. Kuma kada mu manta yake cewa wa du'a min qadarillahi ta'ala, addu'a nan daga cikin kaddara ta Allah madaukakin sarki. Fa idza asaba al-abdu ma yakrahu, idan wani abu ya samu bawa, abin da kake kyama baka so amma ya same ka, aw khashiya ma yusibuhu, ko kana tsoron kada wata musiba ta shafe ka, to fa mina sunna, ya daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan wani abu na musiba ya same ka ko kana tsoron ya same ka, to ya daga cikin sunnan manzon Allah sallama an yada Allah ta'ala, dan adam ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala an yarfa anhu albala, ka roki Allah ta'ala ya kau maka da wannan bala'i, wa yasrifu anhu sharra ma yakshahu, ka roki Allah ta'ala ya kau maka da wannan sharrin da kake tsoron ya same ka. Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa la yaruddu al-qadara illa du'a, ba abin da ke mai da kaddara ga hita tun karo bawa za ta shafe shi, addu'a kaɗai take tare ta. Ga wata musiba ta taho za ta same ka, dukiya za ta ƙone, gida zai ƙone, Allah ya kaddara wannan abin sai ya faru. Ga bawan Allah tuntuni addu'a yake dama, ko yaushe addu'a yake, sai Ubangiji ya sanya kawai kaga kila kafet ɗinka ne kawai ya ƙone, ‘ya'ya ba su ƙone ba, mata ba su ƙone ba, kai baka ƙone ba, gidan bai ƙone ba, ba samu sauƙi ba. To shine abin da yake magana, ba abin da yake mai da wannan sai addu'a. So da kada mu yi wasa da addu'a. Yake cewa rawahu Ahmad wa Tirmidhi bi isnadin hasan, shi ma Imam hadith wannan hadisi da Imam Tirmidhi da danga wanda yake ta inganta. So da haka shine ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya dage wurin addu'arsa. Saboda haka bawa bai san me aka rubuta zuwa gare shi ba, saboda haka ya kamata kada mutum ya walakanta addu'a, ya zama bai yin addu'a qabla nuzulil bala aw ba'dahu, ko bayan kafin bala'in ya sauka ko bayan ya sauka, ayi ta addu'a, ayi ta addu'a, ayi ta addu'a. Wannan shi zai taimaki bawa ya samu cin nasara a cikin rayuwarsa. Saboda haka da ƙarshe, saboda lokaci ana ce min yayi, akwai abubuwa da dama, amma ina ga sai mu sa alama cewa za mu tashi kenan na nawa kenan? Na bakwai babu mu ƙarasa shi ba, muka za mu tashi akan na bakwai sai mu ƙarasa abubuwan da ya kamata mu ƙarasa. Saboda haka mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gamtakatar. Shi yasa ga magabata suna ta cewa dangane da addu'a, suna ta mana bayani akan abin da ya kamata mu tsare wurin ita wannan addu'ar da ake magana. Idan muka yi wannan za mu samu cin nasara. Ɗaya daga cikin magabata, Sufyan Sauri, Allah mai rahama, babban malamin cikin fuqaha, ya ce tarku zunub huwa du'a, barin zunubi kadai shi ma addu'a ne. Ka bar laifuffuka shi ma kadai wannan ba ƙaramin addu'a bace, domin wannan jarabawan za mu samu sauƙinta. Amma yanzu mutane sun maida al'amari ya rimcaɓe, ya lalace, musamman zinace zinace. Yanzu ma abin da yake faruwa shine an maida mafi arahar zina ita ce zina da matan aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani bawan Allah yake gaya mai ce yanzu abin fa yayi muni, unguwannin bayin Allah daban-daban, shi namiji ya fita ina neman dukiya ya kawo mace ta haɗa baki da wannan. Wasu kuma akwai dalilai da yawa da ke kawo wannan musiba, wasu bokaye suke bi. Muna fata Allah ta'ala ka yaye mana wannan zunubi gaba ɗaya, ya sanya jama'a su daina shi. Allah ya sanya mu tuba tuba na gaskiya, kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Saboda haka mun za mu ji maganganun magabata dai da kuma abin da ya sawaka akan al'amarin addu'a. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Na'am mana.
Malam, akan kamar yanzu wajen sallaman nan, wayoyin nan handset da muke da su a halin yanzu, wani lokaci wani zai kira ka baka san shi musulmi ba ne ba ko ba musulmi ba ne.
Na'am. Na'am.
To kamar a kira ka wannan, wane furuci ne ya kamata ka yi?
Kai kullum a zatanka musulmi ya kira ka ai. Ka kyautata zato cewa bawan Allah ne. Ya fi da ka muzanta mai zato sai ya arne ne, inda baka san kowaye ba. Kuma sai ka dinga dan dakatawa tukunna ka fahimci wanda yake sallama. In baka iya gane ba kai Allah ba zai kama ka abin da baka sani ba. Amma mutum yana sane ya yi sallama ga wanda ba musulmi ba, wannan kuskure ne. Sai ya ta istighfar, Allah ta'ala ya gafarta mishi. Dan ba a yi musu addu'a ce ta aminci. Shi yasa ko bayan sun mutu ma ba a kai su makabartan musulmi, ko da ɗanka ne kwa bai sallah, saboda kawai dai a rurrufa a kai shi.
Ka ce a kai shi makabartar musulmi ko a mai sallah, wannan haɗari ne mai girma, ko yi musu sallama da sauransu. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya.
Akramaka.
Na'am malam.
Wajen Allah saka da alheri.
Amin malam.
Wajen istighfari.
Na'am.
Istighfari yana da nau'i nau'i. Ko sai dai in yi astaghfirullah, ko in na yi subhanallah, ko in na yi hasbunallahu wa ni'mal wakil, in na yi la hawla wala quwwata illa billah, ko in na yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka. Haka.
Shi ma duk istighfari ne?
A.
Ko sai dai in ce astaghfirullah azim wa atubu ilayh.
Yawwa, istighfari daban. Yawwa, tuba daban, istighfari daban.
Na'am.
Wasu malaman suna haɗa su wuri guda, suna ba su ma'ana ɗaya, amma da bambanci ba yawa.
Na'am.
Saboda haka mutum yana iya istighfari, Allah ta'ala ya gafa, kamar yadda annabi yake ya haɗa su wuri guda ma, rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Kaga yana tafiya haka yake addu'ar shi cikin tafiya ba, Allah ya gafarta mai komai nashi. Shi yasa a sallah nake gaya muku cewa ya koya mana mu dinga istighfari, astaghfirullah, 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 Allah ya gafarta mu, Allah ya gafarta mu. Mun yi shi nan ba ku manta ba, darasin istighfari da tuba da bambanci tsakaninsu, darasi ne mai tsawo wanda mun ɗauki lokaci da yawa muna yi. Mai so yana iya bibiya wannan karatukan, zai gani cewa ya istighfari yake, ya tuba yake, da malaman da suka ce duk iri ɗaya ne, da wanda suka bambanta yi da yawa. Amma dai mutum ya yi ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah, ya kuma taiwaita istighfari, duk buƙatun da kake nema addu'a ka Allah zai karɓa. Wanda za mu zo shi ma kanshi wurin a laduban addu'an da na gaya muku wajen 29, ba lokaci ne, amma mun samu lokacin Allah da a hankali a hankali, in lokaci ya yi mu tsaya, in an samu lokaci kuma a ci gaba a hankali, ba sauri muke ba, ba inda za mu ko fa inda tazhabun. Saboda kan da ba inda za mu, za mu a hankali a hankali har mu zo wannan wurin. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya, mu yawaita istighfari, mu kuma yawaita tuba.
Akwai ɗan uwa makusanci ga Chief Imam.
Na'am. Na'am.
Professor Wakawa, wanda Allah ya masa rasuwa.
Wakawa.
Eh, Professor Wakawa, sa cikin addu'a.
Na'am, akwai dan uwa ɗaya daga cikin manyan manyan malamai, Professor Wakawa, wanda dan uwa ne ga Chief Imam. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta mishi, ya rasu. Wannan professor, Allah ya gafarta, sauran bayin Allah da suka rasu muna fata Allah ta'ala ya gafarta musu. Sannan akwai dan uwa dai ko yan uwa makota, Alhaji Sani one minute, muna ƙara addu'a Allah ya gafarta mishi. Shi Alhaji Shehu Ahmad Jain, shi ma dai koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta mishi. Zuriyarsu Allah ka musu albarka, Allah ta'ala ka maye gurbinsa a gidansa, a gidajensu, Allah ta'ala ka musu albarka. Mu kuma idan tamu ta zo, muna fata Allah ta'ala ya samu cika da imani. Shi malam da ya tafiya, muna fata Allah ta'ala ya dawo mun da Chief Imam lafiya, da sauran yan uwa suke tafiya, Allah ta'ala ya dawo da su lafiya. A duk inda aka taya mu tafiya da muke, muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ta'ala ya biya bukatun mu gaba ɗaya. Ina gan ba abin nan, sai mu tsaya nan ko?
Allah ya gata mana.
Ai an riga an yi addu'a.
Shikenan ko?
Maganar zamantakewar mu
Eh.
Sai addu'a.
gidaje da wurin wannan ɗinmu.
Ah.
Wani in ka nuna mashi ko abu kana mai ko da ko na ko ina ne, sai nuna cewa kai kana nuna kamar naka ne. Ka nuna cewa wannan kamar ƴaƴanka su ne mashi magana sai ya ƙyale su. Dan kar su nuna mashi cewa ga kana mashi gori.
Ban gane ba. Kana da yara ne?
Jama'a, eh, zamantakewar mu da muke yi.
Na'am. Eh.
To sai ita in aka ma yaran ta magana, ita sai ta nuna cewa ita ba su mata magana.
Ok, a bar yaran kawai sai abin da suke so.
Eh, a bar yara, eh, to kuma kai mai gida ka ce ka ƙyale ta saboda kada ta nemi cewa dan tana ganin gidanka ne ta ce ga abin da ake mata.
Ai su bayan Allah ba sa tsoron zargin mai zargi, in dai gaskiya kake dole a zage ka, dole a ma kaza. Babban matsalar mu kenan guda ta biyu, idan mutum yana aikin alkhairi sai a nuna ba a so, ba a yadda ba, amma fa Allah ya yarda a yi abu, ina ranka da wani? Kai ka yi musu kamar 'ya'yan cikin ka, Allah zai baka lada akan haka. In dai baban zai kawo wata fitina ba, to sai ka tsaya, dan za ka yi abin da za ka iya ne. Marar aminkum munkaran falyughayyir bi yadihi, haka da annabi ce, in ka ga wata barna ka hana da hannunka kana iyawa, fa lam tastati fa bi lisanik, sai kai da harshenka. In baka iya ba, sa a zuciyarka kana kyama abin baka so, amma ba yanda za ka yi. Saboda ka samu mafita, manzo Allah ya ba mu mafita tuntuni. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Wannan cibiya ta yada addinin Allah, wannan masallaci Allah ƙara mai albarka, wanda suke taimakawa da siyan gulab gulab da mai da sauransu, gashi nan dai ayyuka barkatai da al'umma suke a wannan wuri, Allah ka biya su, Allah karɓa musu ayyukansu. Wanda ya wannan gyara na kwana-kwanan gashi an komo cikin masallaci an ci gaba da karatu, muna fata Allah saka musu da alkhairi, Allah ka biya su. Abin da yake damu a wannan ƙasa Allah ka mana maganin sa. Wannan aiki da ya tsaya muna fata Allah ta'ala ya sanya a dawo a ci gaba, kamar yadda Malam Abdullahi ya faɗa, Allah ta'ala ya sanya a sawa a ci gaba kafin Ramadan a ce an gama tole da ya samu. Allah ta'ala ka ƙara kawo bayin Allah na gargaru Mu ma Allah ka taimake mu mu sanya hannunmu cikin wayannan ayyuka na alkhairi dukiya da Allah ya ba mu. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم رحمك رحمك بنا يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في حياتنا يا رب العالمين. اللهم تقبل دعانا ولا تردنا من الخائبين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا. اللهم امنا في نيجيريا يا رب العالمين. اللهم امنا في اوطاننا. اللهم امنا في مساجدنا. اللهم امنا في طرقاتنا. اللهم امنا في اسواقنا. اللهم امنا في مدارسنا. انت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم رحمك رحمك بنا يا رب العالمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفينا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.